أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Fiyayyen Halitta. Kuma kada da ya manta, wannan shiri na zuwa muku ne daga wannan tasha ta mai albarka, Alwilaya TV Hausa. Hakanan yau ma dan uwanku Abbas Ladan Magaji ne ke gabatar da shirin, sai kuma malamin namu wanda shine zai ci gaba da mana basi a cikin shirin, shine Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi. Malam, barka da zuwa. Yamma masu kallon mu, kamar yadda aka sani, shi wannan shiri kamar yadda 'yan kwanakin baya muka ɗauko shi, to insha Allah zai ci gaba har zuwa ƙarshen wannan wata na Rabi'ul Awwal. Kuma kamar yadda aka ga, akwai sauran wato programs ko in ce barnamaj wanda duk dai za su zo don dai murna da wannan wata mai albarka, watan da aka haifi Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To jiya a bahasin da malami yake mana, malam ya mana bayani dangane da shayarwa ne, wanda ya kasance tun daga kan wato Sayyida Amina har zuwa ga batun da ake na Suwaiba, wanda malam jiya ya tattake mana bahasi akan wani al'amari, sannan kuma muka je ga Halimatu Sadiya. To alhamdulillah, malam kusan ya mana wannan bahasi din. Sai dai kafin na san in ci gaba da sauran tambayoyi, kila malam zai dan karanto mana abin da jiya ya magana, kafin nan kuma sai mu ci gaba da sauran tambayoyi. To akramakallah, insha Allah na san masu kallo da ana nan ana jira yanzu a ji ko mai malam zai ce. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Abbas, kamar yadda kuka yi ishara da nuni a gurguje a dunkule akan abin da ya shafi shayarwar Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma shayar da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mun yi ishara akan cewa mahaifiyar shi na Amina salamullahi alaiha ita ce wacce ta fara shayar da shi.
Haka.
Illa wasu malaman tarihi sun yi ishara da nuni da cewa Thuwaiba bayan shayarwar da mahaifiyar shi ta yi masa, to ita ma ta shayar da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda muka yi ishara da nuni a zaman da ya gabata, mu ba wai muna cewa ba ne kada'an tabbas Thuwaiba ba ta shayar da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba.
Haka.
Bal abin da muke cewa akwai alamar tambaya akan shayarwa, kama daga cewa tun asali ta shayar da shi ko ba ta shayar da shi ba.
Haka ne.
Abin na biyu, idan ta shayar da shi da wannan surar da malaman tarihi suka yi ishara cewa ya sha nono tare da Hamza radiyallahu anhu, ko kuma ya sha nono tare da ɗanta Masro, ko kuma da Aba Salama, ko koyaya. Da wannan surar muka ce lalle akwai buƙatar malamai su ƙara bahasi, kuma bahasi da ya dace da duniyar karatu, domin su tabbatar. Amma mutum ya kalli ruwayoyin da suka zo da littattafan tarihi, zai ga cewa lallai wani abu ne da duk mutumin da yake girmama iliminsa da hankalinsa akwai buƙatar ya yi tambaya a kai. Wannan yasa wasu malamai suka zaɓi cewa ta shayar, amma sai suka duk wani abu da yake samar da shakka da alamar tambaya sai suka ƙi ambata shi.
Haka ne.
Kawai suka ce ta shayar da manzon Allah wani kwanaki na lokaci, amma ba maganar cewa ya haɗa ya sha tare da Hamza, ya sha tare da wane, lalala, duk suka ciccire waɗannan abubuwa. Illa kawai waɗannan malaman a iya bibiya ta sun yi ƙoƙari kuma su nuna cewa lokacin da ita Suwaiba ɗin ta shayar da Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, ba ta shayar da shi a matsayin tana baiwa ba. Sai suka yi ƙoƙarin nuna cewa a wannan lokacin an 'yanta ta. Me yasa? Saboda kada a kawo ishkalin cewa baiwa ta shayar da Alkhatam, alhali a wancan lokacin Bai dace da sha'anin gidan da shi Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya taso ba. Illa kawai a iya bincike na, su malaman da suka yi ƙoƙarin su tsere ma iskala ɗin, ba wai sun ansa su ba ne, Malam Abbas, sun guje ma iskala ɗin ne.
Haka ne.
So ba su faɗi me dalilin da yasa a wannan lokacin ita Suwai ba ta shayar da Alkhatam ɗin ba, alhali mahaifiyar shi ita ta fara shayar da shi.
Haka ne.
So me yasa a iya waɗannan kwanakin, a kwana 7, ya zama cewa Suwai ba ta shayar da shi? Mahaifiyar shi ba za ta iya shayar da shi ba ne? Menene abin da ya faru ta shayar da shi? Al'ada ce ta Larabawa ana yin haka. Kaga wasu abubuwa ne daga baki ɗaya akwai buƙatar su ambata. Abin da nake cewa, Malam Abbas, ni ba ina cewa wai kada'an bai auku ba. Lala, abin da nake cewa a bahasi na malamai, malamai sun yi ishara da nuni da cewa akwai shakku a kai, wato ba wani abu ba ne tabbatacce ba. Kaga akwai bambanci tsakanin ka ce wannan abin ya tabbata da kuma ka ce kada'an bai tabbata ba. Su abin da suke cewa, muna da iskaliya, muna da tambayoyi a kai, kafin mu ce lallai ya auku, muna da buƙatar a warware mana. Wanda yake cewa kada'an ya auku, akwai buƙatar a yi bahasi, ya tattara ruwayoyin, ya tabbatar cewa akan dalili kaza da kaza ya auku. Wannan kuma ba laifi ba ne mutum ya ce ni a iya bincike na ban samu yaƙinin cewa wannan al'amarin ya tabbata ba.
Haka yake.
In muka zo akan abin da ya shafi shayarwar Halimatu Sa'adiya, ba shakka, ba shubha, ba kwanto cewa kada'an Halimatu Sa'adiya ta shayar da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Illa kawai yanda malaman tarihi suka ruwaice cewa ta karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a lokacin shayarwa, ta tarar da shi maraya, ta je ta yi bincika ba ta samu ba, a ƙarshe ta zo ta ɗauke shi, shi ne ba mu yarda ba, ba mu yi imani da shi ba, Malam Abbas, saboda a ciki akwai tauye karama da mutunci na Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda na farko cewa da gaske ne wannan lokacin maraya ne, baban shi ya rasu. Shi ma wannan akwai kila wakala, akwai malaman da suke cewa kada'an baban shi yana raye. Baban shi ya rasu ne bayan Alkhatam ya da wata 2 da haihuwar manzan Allah, sannan baban shi ya rasu. So idan baban shi yana nan, me ya kai ya zama maraya? Na biyu, muƙaddara baban shi maraya ne, mahaifin shi suka ce ba wai kamar yadda muka faɗi ba, muka ce ba mu ce mai kuɗi ba ne, sun ce lalala, mai kuɗi ne na gaske kakan shi, Malam Abbas. Sun ce kakan shi mai kuɗi ne na gaske. Bayan da za a yi a zo ɗaukar ɗan shi, jikan shi da yake alfahari da shi, yake son shi, wai a ce ya kasa tsayuwa da nauyin da ya hau kan shi. Muka kau da kai daga wannan, mahaifiyar shi, dangi da 'yan uwan mahaifiyar shi, ita ma a babban gida ta fito. Me aka yi suka bar jikansu ya zama jika marar galihu? Wa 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 ila akhir alqaima. Akwai tambayoyi da in ka bibiye tarihi ba za ka iya samun gamsasshiyar amsa a kansu ba. Bina'an akan waɗannan tambayoyin da babu gamsasshiyar ansa a kai, waɗanda kada'an ka kalli tarihin yanda suka ba da labarin an ɗauki Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, zaka ga ana sauke karama da darajar manzan Allah da kuma ta iyayensa.
Haka yake.
Mu kuma ba mu yi imani ba a nesa ko a kusa duk wani abu da yake taɓa karama da shaksiya Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam. Kowa ya ruwaici wannan. Kafin mu tafi ga maruwaicin, muka kalli, mukan fara kallon uban tafiya ne Alkhatam, cewa wannan manzan Allah da muka sani, wanda Alkur'ani ya ba mu labari da ingantattun hadisai, bayan da za a iya kasance haka. Waɗannan iyayen da mu imaninmu ne, ba mu ce wani ya yarda ba, waliyai ne, bayan Allah ne, bayan da za a yi su yi irin wannan ta'amuli da Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Haka yake.
Wannan a dunkule, a taƙaice, Malam Abbas, akan abin da ya shafi abubuwan da muka yi ishara da nuni zuwa gare su akan abin da ya shafi waɗanda suka shayar da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Haka yake. To akramakallah, in muka juya dangane da batun da ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da yake wurin Halimatu Sadiya, cewa an buɗe ƙirjinsa an cire rabon shaiɗan, shin yaya wannan al'amari yake? Shin ya tabbata ko bai tabbata ba?
To Malam Abbas, Alhaƙu wal insafu, tare da dukan girmama malaman da suka ambaci wannan al'amari din da kuma suka ruwaici hadisi din, kamar yadda na faɗi tun farko, mu ba mu da wani ƙasadi na cin mutuncin kowace makaranta.
Haka yake.
Wa kazalika ba ma da ƙasadi ko nufin cin wasu mutuncin magabata. Lala, mu muna so ne daidai da ɗan ilimin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu da daidai da bahasoshin da malamai suka yi, mu bayyana tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda a mahanganmu akan asasin dalilan da suke a hannunmu shine daidai, akan asasin girmama ilimi da kuma girmama hankali da kuma dogaro da abin da ya tabbata a duniyar karatu. Amma da sharaɗin tarihin ya zama ba sauke karama da muƙamin Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma in ce bai saba ma manzan Allah da Allah da kanshi ya bayyana a Alƙur'anin shi ba.
Haka yake.
Idan wannan muƙaddimar ta bayyana, za mu ce lallai maganar cewa an a lokacin da Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam yana gurin Halimatu Sa'adiyya, a lokacin yana wasa da yara, wai an fasa ƙirjin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an cire rabon shaidan daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani abu ne da dalili da hujja baya taimakonsa, ko da ko isnadin hadisin ya inganta, Malam Abbas.
Haka ne.
Masu kallon mu in suna iya tunawa, a gurguje mun faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kamar yadda ya faɗi a kansa: "Kuntu nabiyyan", na kasance annabi tun Allah bai halicci Annabi Adam alaihi salam ba.
Haka ne.
Wannan yana nuna cewa lokacin da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shigo duniya, ya shigo duniya ne a matsayin shi na annabi.
Haka yake.
Bayan da za a iya shigo duniya a matsayin shi na annabi, a cewa a wannan lokacin kuma an cire mishi rabon shaiɗan.
Rabon Haka.
A yi bahasin wai manzan Allah kafin aiko shi wani addini yake riko da shi, wani abu ne da yake saliba binti fa'il, wani abu ne da bai dace da sha'ani ba. Kamar yadda ba za ka zo ka ce Annabi Isa da ya zo akan wani addinin annabi ya kasance kafin aiko shi. Ba da ma'ana, Malam Abbas.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Me yasa? Saboda tun yana jariri ya zama annabi.
Tun yana jariri shi, haka ne.
Haka Alkhatam yana shigowa duniyan nan da annabtakar shi ya zo.
Da annabta sai zo, haka yake.
Illa kawai wannan annabtaka ce za mu iya kiranta keɓantacciya, za mu iya kiranta kuma ta game gari. In muka ce ta game gari, da ma'anar cewa menene? Nubuwa ce tabbatatta da ba ta da lokacin farawa, lokaci na wannan zamanin, lokaci da ma'anar shi na duniya, ba ta da kuma lokacin karewa.
Karewa, haka yake.
Abadiya ce, sarmadiya ce wannan annabtakar da ya zo da ita.
Haka.
Amma annabtakar da aka bashi kogon Hira, ita wannan annabtaka ce da ta fara daga kogon Hira, ta kare daga wafatin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Haka yake.
Wasu malamai suka ce la, za mu iya cewa nan nabiyi ne. In muka a kaddara ba mu ɗauki mahangar malaman irfani da malaman sairu da suluku ba, mu ce lalawan tun da manzon Allah ya faɗi ya ce kuntu nabiyan, mu ce yana nufin annabi ne. Amma wannan annabtakar da aka bashi a kogon Hira yana nufin menene? Shi rasulu ne. So ba matsala, duk wanda mutum ya ga ya ga mutum ya ɗauki mahangar malaman sairu da suluku, malaman irfani, wace take mahanga ce alhaqqu wal insafu da take daidai, Malam Abbas.
Duk wanda, aka ɗauka. Haka yake ƙwarai.
Amma muƙaddara wani ya ce shi bai yarda da wannan mahanga ba, la mushkila, la aqalla ya tabbata manzon Allah ya ce kuntu nabiyyan, sai mu ce ya zo duniya yana annabi, amma abin da aka bashi a kogon Hira manzantaka aka bashi, ba annabci ba. Annabtaka daban, manzantaka daban, nabiyu daban, rasulu daban.
Daban, haka yake.
Saboda haka sai ya zama yana annabi ya zo. Idan ya zama yana annabi, ya aka yana annabi shi dan ya zama yana da rabo da shi?
Haka ne.
Amma kafin wannan, ba laifi a haska muna wannan ibara din, wannan hadisi din, kamar yadda ya zo a cikin Sahihu Muslim. Yake cewa hadisi mai namba 162, an Anas ibn Malik anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam atahu Jibrilu alaihi salam wa huwa yal'abu ma'al ghilman, fa akhadhahu fasara'ahu فشق عن قلبه فاستخرج القلب فاستخرج منه علقة فقال: هذا حظ الشيطان منك. ثم غسله في قسط من ذهب بماء زمزم، ثم لآمه، ثم أعاده في مكانه. وجاء الغلمان يسعون إلى أمه فقالوا إن محمدا قد قتل، فاستقبلوه وهو منتقع اللون. قال أنس: وقد كنت أرى أثر ذلك المخيط في صدره. Wannan hadisin ya ce an ruwaita daga Malik ɗan Anas cewa haƙiƙa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Jibril alaihi salam ya zo gurin shi alhali Alkhatam yana wasa da yara. Wannan kaga yana gurin Halimatu Sa'adiya. Sai ya zama cewa Jibril ya kada Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya tsage zuciyar shi, ya fito da zuciya, wato ya tsage ƙirjin shi, ya fito da zuciya. Sai ya zama a cikin zuciya din ya fito da wani gudan jini, saran jini. Sai yake cewa wannan gudan jini din shine rabon shedan daga gare ka. Sannan Alkhatam ya zama, sannan Jibril alaihi salam ya zama ya wanke wannan zuciya din, ya sanya ta a cikin tasa ta zinare, amma da ya wanke, ya wanke da ruwan Zamzam, Malam Abbas. Sannan Jibrilu da ya zama ƙwararren mai tiyata ne, Malam Abbas, ya zama ya mai da zuciya a muhallinta. Yaran suka abin nan da gudu da sauri suka je gurin Halimatu Sa'adiyya, suka gaya mata cewa lalle an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya zama cewa al'umma da ya zama manzon Allah mutum ne mai farin jini da ya ɗauki hankalin al'umma a yankin, sai ya zama gabaki ɗaya an zo ana so a ga me ya faru ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai shi Anas ibn Malik yake cewa yanda suka ce ya ce har bayan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya girma, yana ganin alamun ɗinki na tiyatar da shi Jibril alaihi salam ya yi. Kaga tun daga wannan lokacin wala Allah zai iya yiwa Jibril tiyatar shi ko ta musamman ce ko kuma bai kware ba, Malam Abbas, ya zama alamun ɗinkin tiyatar ana ganin shi, Maulana.
ana ganin
Wannan a dunkule abinda yake da alaka da wannan mas'ala din. Wannan hadisin ya zo ne a Sahihu Muslim, marubucin littafin Muslim na Hajjaji Abul Husaini Kushairi An-Naisaburi, wafatinsa shekara ta 261, bugun Daru Ihya Turas al-Arabi ne, Beirut, tahqiqin Muhammad Fuad Abdul Baqi, juz'i na farko, shafi na 162.
Haka yake.
Wannan kaga da ya zama mu muna bahasi ne, ko kuma abin da ne zan yi magana a kai shine haihuwar manzon Allah kafin har zuwa lokacin aiko Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A shekarar da ta gabata, Malam Abbas, a ranar mauludin Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, wannan matsala din mun yi ishara ya zuwa gare ta daidai gwargwado, wanda babu buƙatar wala Allah duk abin da muka faɗi a wancan shekara din ya zama mun maimaita shi. Kuma mun yi ishara da nuni da cewa alhaqqu wal insafu, wannan matsala ce da ba wani ma'abuci hankali mai tadabburi wanda ya san kimar Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tare da yayi la'akari da matsalolin da wannan nassin yake ɗauke da shi, wai ya yarda cewa an yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan aiki. Kamar yadda ɗaya daga cikin malaman sunna, malaman Misira, ko ɗaya daga cikin malaman Misira, Sheikh Mahmud Aburiya, ya ƙara, kuma tarihi ya tabbatar cewa wannan tiyata ɗin ba faso ɗaya riwayoyi suka ce an yi ma manzon Allah ita ba.
Haka ne.
Ya ce cewa waɗannan ruwayoyin masu nuna an tsage abin nan ƙirji ɗin Alkhatam, a haska muna ibara shi, ya ce anna sadarahu salawatullahi alaihi qad shukka wa ukhrijat minhu al'alaqatu sauda wa hassu shaytan kama yaqulun, wa ka'anna amaliyata al-ula lam tanjah fa u'ida شق صدره، ووقع ذلك مرات عديدة بلغت خمسة، وأربع منها باتفاق كما يقولون، وفي الثالثة من عمره، وفي العاشرة، وعند مبعثه، وعند الإثراء، ومرة خامسة فيها خلاف. وقد قالوا إن تكرار الشك إنما هو زيادة في تشريف النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Yake cewa waɗannan ruwayoyin masu cewa an tsage ƙirgin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce suna ƙoƙari su nuna muna cewa lalle ƙirgin Alkhatam an tsage shi, an yi mishi tiyata, an cire, Wani gudan jini baki da rabon shedan. Ya ce kama ya kulun, kamar yadda suke faɗi.
Kamar yadda haka.
Wannan kaga shi bai yarda ba.
Eh, shi bai yadda ba da wannan magana ba.
Ya ce ka ce wannan tiyatar farko da aka yi mai a lokacin da yake gurin Halimatu Sadiya, Jibril wannan lokacin bai iya tiyata ba, Malam Abbas, bai samu kwarewa ba, malam.
Haka. Haka ne.
Shi yasa da yi waccan tiyata ta farko ya zama cewa ba a ci nasara ba.
Eh. Okay.
Sai ya zama kila wannan rabon shedan wani abu ne, wani ciwo ne mai tsiro wanda in aka yankewa farko sai ya zama Jibrilu bai yanke asasin shi ba, Malam Abbas.
Haka. Haka ne.
Sai ya zama cewa ce kamar wannan ba a ci nasara ba, wanda akwai buƙatar a sake ma manzon Allah wannan tiyata.
Eh. Haka ne, ƙwarai.
Ya ce kuma haka Allah subhanahu wa ta'ala ya taba manzon Allah wahala ma tare da manzon Allah ya laifin komai ba, har so biyar ana tsaga tsirgin shi ana cire menene rabon shi.
Eh. Ana ce Allah ya sa ma ba a manta da almakashi ba.
Wala al'amarin ajib ne, Malam Abbas. Suka ce wai huɗu daga cikin wannan tiyatar da aka yi wai an yi ittifaki.
Eh.
Ya ce kamar ya kulun, kamar yadda suke cewa.
Eh, yanda suke cewa ba.
Ya ce na farko yana ɗan shekara 3, ta biyu yana ɗan shekara 10, ta uku yana lokacin da Allah zai aiko shi.
Mm. Eh. Mm.
Kaga har lokacin da Allah zai aiko shi akwai buƙata a cire mai rabon shi dan Maulana.
Mm. Akwai buƙata, eh.
Ya ce ta huɗu a lokacin da aka yi Isra'i da Miraji, ta biyar a nan ne suka fara haka haka, wannan malamin yayi gabas, wannan yayi yamma, wannan ya kudu, wannan ya arewa.
Mm.
Ya ce fi haka khilafin, sun ya saɓani.
Eh. Mm.
Wai kuma gabaki ɗaya suka ce mana wai wannan girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Allah sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah dan annabi, Malam Abbas, wace girmamawa ce a cikin wannan tiyata ɗin?
Mm. Haka ne, ƙwarai da gaske.
Wace girmamawa ce a cikin wannan tiyata ɗin, dan Allah dan annabi?
Kaga eh. Wato dai kun fa yakuna na Allah da duk abubuwan da yake da shi duk ba za a iya wannan ba sai an wahalar da shi.
Ina duk a nan akwai buƙatar manzon Allah ya sha wahala kafin a yi, saboda kawai a cire mishi rabon shi.
Eh. Mm.
Dan Allah dan annabi mu girmama hankalinmu. Akwai abubuwa masu yawa akan wannan matsala ɗin da ɗan adam yake da buƙatar ya yi la'akari da su.
Mm. Eh. Haka ne.
Abu na farko, wannan ya saba ma ayoyin Alƙur'ani.
Mhm. Mhm. Ƙwarai da gaske.
Ƙarar Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi shi ɗan baya da rabo ga bayan Allah mukhlasina.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Ashe manzon Allah bai daga cikin bayan Allah mukhlasina.
Bai eh mukhlisai. Mm.
Ya aka yi shi shedan ya zama yana da sultani a kan shi har so biyar?
Mhm. Mhm.
Akwai buƙatar a yi mishi tiyata.
Ƙwarai da gaske.
A tambaya ta biyu, Malam Abbas, wa ya ce maɓuɓɓugar sharri wani gudan jini ne a cikin zuciya?
Mm. Mhm.
Wa ya ce?
Mm. Haka ne.
Ta yanda yana da buƙatar kafin a cire shi akwai buƙatar a yi ma mutum tiyata.
Mhm. Haka ne.
Wa ya faɗi wannan? Me dalili aka yi? Na uku, wannan yana nuna cewa yanzu idan gudan jini ne, tambaya, kowa yana da wannan gudan jini a zuciyar shi?
Mhm.
Idan kowa yana da shi, wannan yana nuna likitoci musamman a wannan zamanin, duk mai son a cire mai rabon shaidan kawai zai je ya biya likita ya mai tiyata ya cire mishi wannan gudan jini din.
Mm, ya cire shi kenan. Daga nan ya zama waliyi kenan.
Shi kenan ya zama bawan Allah wala.
Haka ne.
Wala Allah ne ce la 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 la, ba kowa ba ne yake da wannan.
Eh.
Tambaya, me yasa Allah ya keɓe manzon Allah da wannan?
Mhm. Kuma ga sauran annabawa.
Shi kadai, malam, ba wani annabin da Allah ya jaraba da wannan gudan jini rabon shaidan sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Eh, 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 sai manzon Allah. Mm, mm, mm.
Me yasa sauran annaba ba su da shi? Me fifiko a cikin wannan a ce shi kadai yake da rabon shaidan, yana da buƙatar a yi mishi tiyata guda biyar a cire mishi?
Haka. Haka. Eh, ka gani kuma tun farko Allah bai iya yin shi automatikiyan ba kamar yadda Annabi Isa ya kasance.
Sosai mana, shine tambaya ta huɗu, Malam Abbas, me yasa Allah yake buƙatar a yi mishi wannan tiyatar guda huɗu zuwa guda biyar?
Eh. Mhm.
Na farko, Allah zai iya halitta manzon Allah ba wannan rabon. Na biyu, la aƙalla a kaddara ya halicce shi da wannan rabon, me yasa ba za a yi tiyata ɗaya a cire mishi ba?
Mhm.
Akwai buƙatar a yi ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wannan azabar.
Haka ne.
Sannan mu imanin mu da aƙidar mu shine fiyayyen halitta. Me yasa shi kadai ne annaba yake da wannan rabon?
Haka ne. Mhm.
Sauran annaba ba su da wannan rabon.
Duk ba su da, ba su da wannan.
Kuma tare da haka shaidan bai da rabo a kansu.
Baya da rabo a kansa, haka yake.
Wannan a dunkula a taƙaice, Malam Abbas, duk mutumin da ya yi sa hankalin shi, ko da bai taɓa zuwa makaranta ba, ya san ba yadda za a yi alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a yi mishi irin wannan tiyata din, Malam Abbas.
Eh. Haka. Allah. Mhm. Haka yake.
Balma a ce an yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam irin wannan tiyata din, yana sauke muƙamin annabtaka ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, balma zai iya sa ma wahayi alamar tambaya.
Mm. Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mhm. Haka ne ƙwarai.
Malam Abbas, sun ce har a lokacin aiko shi an cire mishi.
Mhm.
A lokacin Isra'i an cire. Wannan yana nuna cewa akwai lokacin da wahayi ya sauka kafin Isra'i, yana da wannan rabon shedan.
Yana da wannan rabon shaidan ɗin. A gani ko za a sa ƙwarai
Kaga shedan kenan zai iya tasiri a menene? A wahayi.
zai yi tadakkuli a ciki.
Sai a wahayi.
Ƙwarai da gaske.
Wannan kafin mu kalli daraja da muƙamin waɗanda suka ruwaici hadisai, mu kalli muƙamin alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Eh. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ƙwarai da gaske.
Wannan yana daga cikin kurakuran da ake yi. Za ka ga a komai al'umma suna kallon muƙamin waye ruwaita, amma ban da alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Banda ƙwarai da gaske.
Kadiya in ta shafi Bukhari da Muslim ko wani malami, za ka ga ana ɗaga murya, ana ɗaga sauti cewa sai an kare su.
Ana tada jijiyar wuya.
Ya za a yi a ce Bukhari ya ruwaici hadisin da ya saba ma Alƙur'ani? Saboda haka akwai malaman da suka ɗaukan ma kansa aikin ta halin ko kaka sai sun nuna duk abin da yake cikin Bukhari ya inganta.
Sai sun Haka.
Idan magana ta zo akan sahabi, za ka ga ana ɗaga murya, wannan cin mutuncin sahabi ne, amma tana zuwa akan manzon Allah, shikenan.
Sai a ce yayi daidai.
Ya ce to ya muka iya, ai wannan sai a yi ko ai wannan falala ce. Kuma lokacin da malamin yake cewa falala ce, gabaki ɗaya yakan manta da hankalinsa, Malam Abbas.
Hankalin ƙwarai da gaske.
Yakan manta da muƙamin wanda yake magana akai.
Haka ne.
Kuma duk mai so ya yi bincike, mutum zai iya rubuta project, Malam Abbas, akan wannan.
Ƙwarai da gaske.
Guraren da malamai suka ɓata alƙalami, suka ɓata lokaci gurin kare wasu, suka take mukamin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne.
Ka ce waɗanda suke karewa ba sun samu mukami ba ne albarkacin manzon Allah.
Ba sun samu Haka. Duk wanda ya samu matsayi albarkacin manzo ya samu.
Amma kana fara magana akan manzon Allah sai a ce ka kawo rudani, ka kawo saɓani, ka karyata wani.
Eh.
Mai matsala in dai kan manzon Allah ne?
Allah ne.
Matukar za a kare mukamin manzon Allah a kawo rudani, mai matsala a ciki?
Allah. Ƙwarai da gaske.
Mai matsala?
Haka yake.
A sauke mukamin kowa ne na manzon Allah zai ɗaukaka, Malam Abbas.
Kowa da kowa.
Me yasa za mu kare mukamin wani mu sauke na manzon Allah?
Ko ma waye.
Wani irin so muke ma annabi? La aƙalla ba mu yi ma manzon Allah komai ba, mu ce manzon Allah muna son ka.
Eh. Eh.
Sannan ba mu yarda wani duk abin da zai taɓa mukamin ka ba, mu ba mu yi imani da shi.
Ba haka yake ƙwarai da gaske.
La aƙalla ko ba mu yi ma manzon Allah komai ba, ya cancanta mafi ƙaranci haƙƙin shi akan mu mu yi mishi wannan, Malam Abbas.
Haka ne. To.
Amma me yasa? Mu yi tunani, mu yi lissafi.
Haka ne. To insha Allah malam, da yake lokacin zuwa hutu yayi insha Allah.
To insha Allah, Malam Abbas.
Yawan masu kallon mu, muna fatan da ya ana ci gaba da kasancewa tare da mu. To insha Allah za mu tafi hutu, mun dawo kuma za mu dora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.
Manzon Allah ina son ka. Wani alƙalami ya zana ka annabi ƙarya ne a same shi, wani littafi ya kawo hakika taka cikin rubutun shi, wani mai wa'azi yake fayyace matsayinka cikin kalaman shi, wani mai ji ne ya ce ya ji kulliyar girman ka ko sashi, wani mai hange ya ce ya ƙure kallon haibar kawane shi, wani kaskanci yake dawwama kaskanci in karaɗe shi, wani mai girma ya ce shi isasshe ne in ka halarce shi. Baƙon Allah a al'arshi sunanka kawai yake tashi, ya mai zance da garwashi, tsumin ƙaunar ka na shashi, ba na ƙyale ka dan naushi, komai ka yabe shi zan so shi, komai in ka ƙi shi zan ƙi shi.
Yawan masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga wannan hutu da muka je, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Kada da ya manta ana tare da wannan tasha ta kuma albarka, Alwilaya TV Hausa, kuma a cikin wannan shiri na Fiyayyen Halitta. To alhamdulillahi malam dai basi ya ɗauko basi sai lokacin zuwa hutu yayi kuma muka tafi hutu. To insha Allah za mu juya ga malam wanda ya ƙarasa mana, sannan kuma mu je ga tambaya ta gaba. To akramakallah, kuna kusan in ce karkara bayani ne dangane da wannan magana akan rabon shaidan, sai kasance lokaci ya mana halin nasa.
Insha Allah in ko ƙarasa sai mu je ga tambaya ta gaba.
To Malam Abbas, kafin ya zama cewa na ce komai, ba laifi a haska mana sunan littafin da shi Sheikh Mahmud Aburiya ya faɗi wannan maganar da muka faɗi a dawa ala sunna al-muhammadiyya. Za a haska sunan littafin Au Difa'u anil Hadis, Mahmud Aburiya, wafatinsa shekara ta 1385, bugun Mu'assasatul Alami ne, Beirut, shafi na 187.
Haka ne.
Malam Abbas, kamar yadda na yi ishara a wannan jalasa ɗin da kuma shekarar da ta gabata, daidai gwargwado mun yi bahasi a kai. Wani abu ne da ba wani mai shakka, ba wani mai girmama hankalinsa da ilimi, ya tsaya ya tadabburi, ya san kima da daraja ta Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da zai yarda da cewa wai an yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam irin wannan aikin.
Haka ne.
Allahumma illa sai in zai aji hankalin shi ko kuma ya zama bai yi la'akari da mi muke cewa ba, wala wato kafin ya ji mi muke faɗi yanzu, waɗannan iskala ɗin bai yi la'akari da su ba. Amma duk mutumin da ya tsaya ya yi lissafi, ya yi tunani, zai san cewa bayan da za a yi ma Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam irin wannan aiki.
Haka yake ƙwarai da gaske.
Musamman mun yi ishara da nuni da cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba wai kawai bawan Allah ba ne zalla balala, da annabtaka ya shigo wannan duniya ɗin.
Haka yake ƙwarai da gaske.
Bayan da za a yi a ce annabi wai an yi mishi irin wannan Da a kaddara wala Allah wani ya ce kila da mu kaddara ba annabi ba ne, za mu iya cewa akwai rabo tare da shi.
Irin wannan aiki.
Amma Alkhatam tun lokacin da ya shigo gidan duniya da annabtakar shi ya shigo, Malam Abbas.
Haka yake.
Balantana a kawo mana iskaliya cewa ai lokacin da aka yi mishi wannan aikin wai ba annabi ba ne, saboda haka tunda ba annabi ba ne zai iya yiwa ya zama yana da rabon lala. Malam, shi da kanshi manzan Allah ya faɗi annabtakarsa tun Allah bai halicci annabi Adamu ba aka bashi.
Bai ci Haka yake ƙwarai da gaske.
Mun karanta hadisin, yake cewa anna rajulan sa'ala nabiyya sallallahu alaihi wa sallam mata kunta nabiyyan, qala kuntu nabiyyan wa Adamu bayna ruhi wal jasadi. Wannan mutumin ya zo yake ce ma manzan Allah, yaushe ka zama annabi? Kaga da manzan Allah lokacin da ya zo duniya ba annabi ba ne, ya kamata ya ce na zama annabi ne a lokacin da Jibril alaihi salam ya same ni a kogon Hira.
A kogon Hira, haka ne.
Amma manzon Allah ya ce na kasance annabi tun Allah bai halicci annabi Adam.
Adam, haka yake.
Wannan yana nuna lokacin da Alkhatam ya zo duniya da annabi ta ƙarshe ya zo.
Haka yake ƙwarai.
Wannan kuma hadisi ne da ba wani malami da ya san ilimin hadisi a kowace makaranta yake, Malam Abbas, da yake inkarin ingancin shi.
Haka ne.
Wannan yasa za ka tarar da dukan al'umman musulmi, shi'arsu da sunnarsu da salafiyarsu, sun yarda cewa lallai manzon Allah ya faɗi haka.
Haka ne.
Illa kawai salafawa ne suka ba kansu aikin akwai buƙatar su yi tawilin wannan hadisin.
Haka ne.
Su suka ba kansu cewa wai kuntu yana nufin an rubuta ni. Ban sanya aka yi na kasance ta koma an rubuta ni ba.
An rubuta ba, ƙwarai da gaske.
Ban sanya aka yi an sanya ni ba ta koma an rubuta ba.
Haka yake.
Wannan yasa zaka tarar da malaman su sun inganta wannan hadisin.
Haka ne.
Daga ciki akwai Sheikh Shu'aib al-Arnaud, za a haska muna wannan hadisin. Yake cewa wani mutum ya zo ya ce qultu ya Rasulallah mata ju'ilta nabiyya, qala wa Adamu bayna ruhi wal jasad. Sheikh Shu'aib al-Arnaud, isnaduhu sahihun. Mai tambaya din ya nuna ya yarda da annabtakar manzan Allah.
Manzon Sallallahu alaihi
Yake cewa ya manzan Allah, yaushe aka saka annabi? Ba yana da wahala a cewa wannan mutumin ya yarda da manzantakan manzan Allah, bai san wai an aiko manzan Allah a kogon Hira ba.
Kwarai da gaske.
Wannan yasa shi kanshi manzan Allah bai tsaya ba shi labarin an aiko na a kogon Hira ba, saboda ya san wannan.
kogon Hira ba. Kwarai da gaske.
Yana so ya san wani abu ne cewa wannan annabtakar taka yaushe ka fara ta?
Daga wani lokaci ta fara?
Ya ce wa Adamu bai na ruhi wal jasad. Tun Adamu ba a busa mishi rayuwa ba.
Tun a wannan zarra ɗin, a lokacin da nake haske, nake ya zuwa gangarowa daga tsatso bayan tsatso har na bayyana a wannan duniya, da muƙamina na annabtaka nake zuwa. Dan Allah dan annabi a gaya mana wannan annabi ne daga cikin annabawa da ingantaccen dalili ya tabbata yana da wannan muƙamin wa Adamu bainar ruhi wal jasad.
Ƙwarai da gaske.
Amma duk cikar su an ba su annabtakar su ne a wannan duniya din.
Haka.
Ƙarshe ka ce an rubuta, la mushkila, ba su kadai aka rubuta annabawa ba ne. Kai kanka mai magana Allah ya rubuta zaka zama daga cikin al'umman manzon Allah.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Wannan ba imtiyazi ba ne, ba muƙami ba ne. Amma wannan manzon Allah ba yana magana an rubuta ne ba. Lala, ina da kayana, ina da wannan mukamin na annabtaka.
Haka. Na kasance.
Dan Allah dan annabi, ya aka yi Allama Albani yake shakkar zaman manzon Allah fiyayyen halitta? Ya aka yi waɗanda ba su da wannan mukamin ba a cire musu rabon shaidan ba, sai mai wannan mukami ɗin?
Sai Wannan mukami mai wannan daraja.
Shaidan tun yaushe aka gaya mai bayi da rabo ga bayin Allah mukhlasi? Tun ana maganar Adam.
Ƙwarai da gaske.
Tun wannan lokacin, tun ba a yi Adam ba yake da annabtaka shi, tun ba a yi Adamu ba ya zama al-abdul mukhlas.
Adam ba.
Amma tare da haka duk aka kau da kai ga wannan aya Alqur'ani.
Haka.
Aka manta da cewa Alqur'ani la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Duk aka manta da wannan, aka zo aka rubuta muna wasu hadisai wai an yi mishi tiyata an cire mishi rabon shedan.
Haka ne.
Dan Allah dan annabi.
Kuma tiyatar ba ɗaya ba, ba biyu ba.
Ba ɗaya ba, ba biyu ba, wacce take nuna shi kan shi Jibrilu bai kware ba, malam.
Kuma lallai an ji jiki kuwa.
Kuma bayan da za a yi a ce wai ma'ana ne na ma'ana ne, saboda shi Anas ibn Malik ya ce yana ganin taban ɗinki din, Malam Abbas.
Kwarai da gaske, tunda lallai gashi abin da ya ce.
Yana ganin taban ɗinki. Ya kamata mu girmama hankalinmu, mu girmama manzan Allah mu.
Kwarai da gaske. Ko da yake Haka, ko da yake shi ma Anas ɗin an ce ya ce ne.
An ce ya ce ne mana, an ce ya ce ne mana. Wannan alhaqu wal insafu virus ne da guba a cikin littattafan al'ummar musulmi.
Kwarai da gaske.
A dunkula a taƙaice, Malam Abbas, mu ba mu ce wani ya yarda ba.
Haka.
Lala, mu manzan Allah da muka yi imani da shi ba a yi mishi irin wannan tiyatar ba.
Kwarai da gaske.
Ya shigo duniya ne yana annabi, kuma annabtakar da ya zo da ita la kafin shi ba wani ɗan adam a bayan ƙasa yake da irin wannan annabtaka.
Nabi. Haka.
Shi kaɗai ne wahadahu la sharika lahu, Malam Abbas. A wannan annabtakar ba mai irin ta, Malam Abbas.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Shi kaɗai ne tilo mai irin wannan annabtaka din, Malam Abbas.
Wato, Haka ne. Haka ne.
Ba wani mai irin ta.
Lallai wannan matsayi na manzan Allah babu wani wanda yake da shi.
Muƙami ne da wani da yake da shi. Shi yasa wannan annabtaka tashi ba ta da farko, ba ta da ƙarshe in manyan lissafin wannan duniya din.
Ƙarshe.
Ba wani lokaci da zaka aza hannunka ka ce a lokacin ta fara, ba lokacin da za ta ƙare.
Kwarai da gaske. Haka yake.
Babu caji, ba wuce gona da iri, babu gullatanci, Malam Abbas. Muna da alfu dalilin da alfu hujja na kare wannan ra'ayi din. Wannan mu shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Kwarai da gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ya yarda manzon Allah shi an yi mishi tiyata, Jibrilun shi bai iya tiyata ba, yayi guda biyar, har ma ya zama yayi tiyata ana ganin alamar ta, Maulana, wannan yana da yanci da walwala.
Ana ganin, Kwarai da gaske.
Duba lahu. Amma mu manzan Allah mu ya fi ƙarfin haka.
Haka yake.
Shi dan bayan da za a yi ko kusa da alkhatam ya yi, balantana har ya zama yana da rabo da shi.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Wani a dunkula a taƙaice akan abin da ya shafi cewa wai an yi ma manzan Allah tiyata a lokacin da yana gurin Halimatu Sadiya, mu a mahangar mu da fahimtar mu tatsuniya ce, in an gama karanta ta a ce mata ƙurunƙus.
Haka yake. To insha Allah. Yawa masu kallon mu, muna fatan da ana ci gaba da kasancewa tare da mu. To kada da manta ana tare da wannan tashar ta kuma albarka, Alwilaya TV Hausa, kuma a cikin wannan shiri na fiye halitta. To alhamdulillah, muna da jin ko kunce muna shan bayanai daga malamin namu, wato Sheikh Yusuf Umar Judi. To Allah shiga bata malam, bayan wannan tambaya ta gaba da za ta zo shine batun kiwo da ake cewa manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi. Shin yaya wannan al'amari yake? Shin wannan abu ya tabbata koko shi ma akwai magana a kansa?
To Malam Abbas, abin da ya shafi wannan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi kiwo, wani abu ne da zaka ji malaman tarihi suna faɗi.
Haka.
Wanda alhaku wal insafu, Malam Abba, shi ma maganar manzan Allah ya yi kiwo, lalle akwai buƙatar a bincika. Ni ba ina cewa wai manzan Allah bai yi kiwo ba.
Haka.
Amma in ya yi kiwon, ya yi kiwon, Malam Abbas?
Haka ne.
Zaka ga malaman tarihi suna ishara da nuni da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi kiwo. Ya yi kiwo a lokacin da yake gurin Halimatu Sa'adiyya.
Halimatu Sadiya. Haka.
Wala Allah kila ma kiwon ya tafi aka tsage mishi ƙirji, Malam Abbas.
Ai aka yi mai wannan. Ko da ke ai hadisin sun ce an ce suna wasa ne. An ce suna wasa da yara.
Yawa, to kaga wala Allah gurin kiwon ne, Malam Abbas.
Eh, haka ne ƙwarai da gaske.
Wala Allah an tafi da su suna yara, saura ana abin nan, aka tsage mishi abin nan.
Haka.
Allah karim, Malam Abbas. Suka ce yawa family din shi, mutanen gidansu kiwo. Suka ce lalala, mutanen Makka ma ya yi musu kiwo. Wannan yasa har aka zo aka samar da wata ƙa'ida cewa wai ba wani annabi face ya yi kiwo.
Haka.
Ni ba ina cewa wai manzan Allah bai yi kiwo ba ko sauran annabawa ba su yi kiwo ba, Malam Abbas.
Haka.
Amma kiwon da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka ruwaita yayi, akwai malaman da suna da shakka da alamar tambaya.
Haka ne.
Amma kafin wannan, a haska muna wannan hadisi din. Wannan hadisi din mai namba 2143 yake cewa an Abi Huraira, gashi nan da bulan rubutu, anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala: ma ba'atha Allahu nabiyyan illa ra'al ghanama.
Haka.
فقال أصحابه: وأنت؟ فقال: نعم، كنت أرعاها على قراريط لأهل مكة. Wannan hadisi din yake cewa Abu Huraira ya ba da labari daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ba aiko wani annabi ba face wannan annabin yayi kiwon, yayi kiwo.
Haka yake.
Sai sahabban manzon Allah suka ce: "Wa anta? Har da kai ya manzon Allah?" Kaga yana nuna waɗannan sahabban da suke a nan gurin ba su san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi kiwo ba.
Ya yi kiwo Haka.
Ƙala, sai suka ce manzon Allah ya ce: "Na'am, eh, har da ni na yi kiwo. Na kasance nakan yi kiwo ala qararida la ahli Makka, akan qararida ga mutanen Makka." Wannan hadisi din a ina ya zo? Aljami'u Sahih al-Mukhtasar, marubucin littafin Muhammad ibn Ismail Abu Abdullah al-Bukhari, wafatinsa shekara ta 256, bugun Daru Ibn Kasir ne ya mama, shekarar bugu ta 1407 wanda ya daidai da 1987, bugu na uku ne ta hakikin Dr.
56.
Mustapha, juzi'i na biyu, shafi na 789.
Haka.
Idan muka kalli wannan hadisi din, za mu ga cewa yana tabbatar da cewa lallai alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi kiwo. Ba wai kawai ya yi kiwo ba, ba kawai a gurin zaman shi gurin Halimatu Sa'adiyya da kuma mutanen gidansu ya yi makiyo ba, har da mutanen Makka ya yi makiyo.
Makka. Haka.
Malam Abbas, ba ma da mushkila, ba ma da alamar tambaya akan cewa manzon Allah ya yi kiwo a gurin Halimatu Sa'adiyya.
Haka.
In an ce ya yi wannan, ba ma inkari.
Haka.
Ba ma inkari a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ma mutanen gidansu kiwo. Kamar yadda ba ma da matsala a ce manzon Allah ya yi ma mutanen Makka kiwo.
Haka.
Illa bahasi da abin da muke da alamar tambaya da shakka a kai shine ya yi musu kiwo ala qararida. Me ma'anar qararida?
Haka ne.
Wasu malamai suka ce qararid yana nufin wasu kuɗi ne da ba su taka kara suka karya ba.
Haka.
Wannan yana nuna cewa wannan kissar da suka fara na cewa an zo ɗaure nan manzan Allah ba abin da baya da galihu. Haka ma a bayan dawowar shi baya da galihu, Malam Abbas. Kafin ya samu abin da zai ci, yana da buƙatar ya je ya yi ma mutane aiki da wasu kuɗi da ba su taka kara suka karya ba.
Sai ya yi kiwo. Sun karya ba, haka.
Mu wannan shine muke da bahasi a kai. Matuƙar ƙarari yana nufin cewa kuɗi ne da ba su taka kara suka karya ba. Wannan shine mu abin da muke da alamar tambaya da shakka a kai.
Haka ne.
Yasa wannan kuma duk malaman da suka zo a nan gurin masu girmama hankalinsu, ko dai su ƙi faɗin magana kiwon manzan Allah ga baki ɗaya su wuce, ko kuma a nan su tsaya su ce lalle akwai buƙatar mu yi tambaya.
Haka. Haka ne. Ƙwarai da gaske.
Daga cikin malaman da suka yi tambaya akwai al'allama Ja'afar a Sayyid Ja'afar Amuli a cikin littafin shi As-Sahihu min Siratin Nabiyyal A'azam.
Haka.
Ya yi tambaya, ya ce ni a nan a mahangata, a iya bincike na da tarihi, na da abubuwa guda biyu.
Haka.
Na farko, idan muka ce ƙarariɗa yana nufin wasu kuɗi ne da ba su taka kara suka karya ba, da su ake ba manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi kiwo.
Sun karya ba. Eh. Eh.
Ya ce wallahi ina da shakka, kuma shakka mai tarin yawa, ba ir kaɗan ba. Ya ce walakin na shukku kathiran. Kaga shakkar shi ba wai kalamin tambaya yake da ita ba.
Haka ne.
Wanda ya yi kusan ya samu yakinin cewa shi a iya binciken shi bai yarda cewa alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi kiwo ba.
Bai yarda.
Irin wannan kiwon da suke faɗi.
Irin wannan kiwon da ake faɗi.
Irin wannan kiwon a ce ya yi ma mutanen Makka a kiwo, ya ce yana da shakka.
Eh.
Ya ce wai a ce wai ladar da za a ba alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine wannan ladan na ƙararita da suka fassara shi da cewa wasu kuɗi ne da ba su taka karya suka karya ba, ba sa warware kowace irin matsala, Malam Abbas. Wannan yana nuna talaucin shi ya kai talauci, Malam Abbas.
Haka ne, ƙwarai da
Kuma wallahi in ka kalli program din, zaka ga duk gidan abin da ya shafi gidan su annabi, tun a tashin al'amari ana nuna wasu fukara uwal masakinu ne. Kuma talaucin da ya kai na inna na menene, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ne.
Suka zo suka ce muna ba abin kulawa da shi.
Eh.
Aka zo aka ce muna talauci ya sa yayi kiwo, an rinka bashi kuɗin da ba sa warware matsala. Aka zo aka ce da zai aure Hadija, sai da Nana Khadija salamullahi alaiha bai da kuɗi. Aka ce muna abin nan an yi yunwa a Makka, Imam Ali ba ta ba kuɗi a gidansu, aka ɗauki Imam Ali aka kai shi gidan manzon Allah. Maulana, kullun su fuqara wal masakin ne. In aka zo aka yi magana, manzon Allah ya ce anal faqiru ko aftakhiru bi kauni kaza kaza, ina alfahari da zamana fakiri.
Haka ne.
Maulana, manzon Allah da ya ce ina alfahari da zamana fakiri, wani talauci yake nufi?
Ƙwarai da gaske.
Wannan talaucin na duniya, ko kuma yana nufin yana alfahari da zaman shi fakiri ga Allah? Antumul fuqara.
Fuqara. Mm.
Wannan talaucin manzan Allah yake alfahari.
Ne.
Wa illa bayan da za a ce talauci irin wannan, ni ba ina cewa gidan su manzan Allah suna da kuɗi ba, amma bayan da za a yi manzan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala wai ya bar shi irin wannan talauci din,
Eh. Wa ta'ala. Mm. Ina ba zai yi ba.
bayan da za a yi wanda an yi duniya da komai, da gaske manzan Allah ya yi rayuwar talakawa, amma ba wai saboda babu ba,
Mm. Haka ne ƙwarai. Mm. Mm. Haka ne ƙwarai da gaske.
ba wai saboda rashi ba, Malam Abbas.
Mm. Ba wai talauci ne ya sa shi wannan eh.
Ba talauci ba ne, alfahari ne ma a ce kana da kai rayuwar talakawa saboda ka shirya da al'umma.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Amma mutumin da yake talaka da in yayi rayuwar talakawa da ma ya abin da ya dace da shi, Malam Abbas, me imtiyazi a ciki?
Ƙwarai da gaske. Eh, haka ne.
Ba wani baiwa a ciki. Talaka ya rayuwar talakawa, da ma talaka ne dole ya rayuwar talakawa, malam.
Eh. Ƙwarai da haka ne.
Yake cewa irin wannan, to in ka kalli kissa din, Malam Abbas, za ka ga kullum ana nuna sun gaza, Malam Abbas.
Eh. Eh, ƙwarai da gaske. Wato kullum eh, ƙwarai da gaske.
Kullum su gazawa suke yi, Malam Abbas. Wanda alhaqqu wal insafu, mu girmama hankalin mu mana. A wani gida manzon Allah ya fito? Allah karim. Yake cewa muna da shakka mai yawa. Yace me yasa? Yace wannan karari din yanda suka fassara shi, malam, ko marasa galihu ba za su yi aiki a ba su irin wannan kuɗin ba.
Mhm, ƙwarai da Sallallahu alaihi wasallam.
Balantana alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko marasa galihu, saboda wasu abu ne da ba sa warware buƙata ko menene karancinta, saboda wani abu ne da bai taka kara ya karya ba.
Mm. Haka ne. Mm.
Me yasa zai zo ya wulaƙanta kanshi irin wannan aikin a bashi kuɗin da ba sa warware mishi matsala?
Mm. Haka ne.
La akalla mutum in yana da matsala zai yi aiki ne saboda ya samu abin da zai warware matsalar shi.
Mm. Ya zai warware matsalarsa, haka ne.
Suka je wa manzon Allah ana bashi kuɗin da ba sa warware matsala.
Eh.
Ya ce ƙari, idan muka yi la'akari da akwai malaman tarihin da sun faɗi cewa manzan Allah bai taɓa zama yaron wani ya yi mishi aiki ya biya shi ba. Ya ce mu zai mu koma tarihin Yaƙubi. Malam Yaƙubi ya bayyana cewa manzan Allah a tarihin shi ya tabbata manzan Allah bai taɓa zama ɗan ga aikin wani ba. Wannan yasa wasu malamai suke cewa ko tafiyar Sham da ya yi ta biyu, ya je ya yi mana na Khadija salamullahi alaiha aiki ne, ko kuma haɗa jari aka yi, Malam Abbas.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Shi ma ba wani abu ba ne musallan wai ta ba manzan Allah aiki, je ka zan biya kalla. Na Khadija tana da kima, tana da daraja, tana da matsayi a gurin mu, malam.
Kwarai da gaske.
Amma da gaske ne manzan Allah ta ɗauki manzan Allah aiki ne, ko haɗa jari aka yi, Malam Abbas?
Kwarai da gaske, haka ne.
Yake cewa menene, manzan Allah bai taɓa wa wani aiki ba. Saboda haka idan aka ce manzan Allah ya yi ma mutanen Makka kiwo, ba ma da matsala a ce ya musu kiwo, amma ba da wannan kuɗin ba. Ya yi musu kiwo fi sabilillahi saboda akhlaq da kyautatawa, mun yarda da wannan.
Haka ne.
Kuma shine ya dace da wa innaka la ala khuluqin azim, Malam Abbas.
Haka ne.
Amma a ce ya yi aiki da wannan shakali an ba shi kuɗin da ba sa warware matsala, ya ce muna da shakka mai yawa.
Kwarai da gaske.
Ya ce wasu malamai, ya ce iskali na biyu, ya ce ruwayoyin in ka kalle su, su kansu akwai tanakudi a kai.
Haka.
Suna karo da juna, Malam Abbas. Yau a zo a ce muna ya yi ma iyalan shi, ahalin shi kiwo, a zo a ce muna yi ma mutanen Makka kiwo, da abubuwan da suke kama da haka. Ya ce idan muka kaddara cewa masu mai cewa ruwayar da ta zo ta ce yawa mu iyayen shi kiwo, yawa mutanen Makka kiwo, ya yi kaza, ya yi kaza, in ya zama mutum ɗaya ne mai ruwaitar ruwaya ɗin, ya ce akwai iskali mai girma. Me yasa yau zai zo ya ce muna kaza ne, gobe ya ce muna kaza ne, gobe ya ce muna kaza ne?
Haka ne. Haka.
Zahirin al'amari, Malam Abbas, akwai malaman da sun yi la'akari da cewa lalle ƙarari ɗin nan a fassara shi da wannan ma'ana zai haifar da mushkila. Shi yasa malamai in suka zo sharhi bayanin abin da ya shafi wannan hadisin a Bukhari, wasu su ce jam'in ƙirat ne, yana nufin juz'un, wani ɓangare ne na kuɗi da bai da kima, bai da daraja.
Haka.
Wasu su ce lala, sunan wani guri ne a Makka. Ya ce ba matsala, in kuka ce muna sunan wani guri ne a Makka, a nan gurin mu ba za mu ce muku komai ba. Ba za mu ce mun yarda ya yi ma mutanen Makka kiwo ba, Malam Abbas, ba za mu ce kuma bai yi ba.
Haka ne.
A nan gurin tunda ba a sauke karama da mukamin manzon Allah ba, ba ma da ra'ayi.
Haka.
Me yasa ba ma da ra'ayi? Saboda mu bai tabbata ba daga iyalan gidan manzon Allah cewa ya yi irin wannan kiwo.
Haka.
Saboda haka mu ba mu da magana. Ku ce ya yi kiwo, amma kar ku sauke karaman manzan Allah. Idan babu shi, la mushkila, ba ma da wani iskali. Za ku iya faɗi ya yi kiwo, ya yi ma iyalan shi kiwo, wannan ba matsala ba ne.
Haka ne. Haka ne.
Ya yi kiwo a gurin Kalimatu Sadiya, wannan ba matsala ba ne. Ya yi ma mutanen Makka kiwo, ku faɗi, amma fa da sharaɗi kar ku ce muna ƙarari da yana nufin kuɗin da ba sa warware matsala, mana.
Haka. Ba su taka kara sun karya ba.
Ba su taka kara suka karya ba. Mu manzan Allah mu ya ɗaukaka da ya je yi wani aiki a bashi kuɗi, kuɗin da ba sa warware matsala. Wannan in mun yarda ma ya taɓa wa wani aiki, wa illa mu dama ba mu yarda ya taɓa wani aiki ba da sunan ɗan kwadago a biya shi ba.
Haka. Haka ne.
Mu ba mu yarda da wannan ba. Amma mu kaddara ya taɓa yi, to zai yi ne da sunan a biya shi biyan da ya dace da sha'ani da mukamin shi, ko kuma biyan da kowane mai aiki yakan yi aiki saboda a bashi wannan kuɗi.
Ƙwarai da gaske. Haka. Haka ne.
Wannan a dunkule, Malam Abbas, ba muna so mai zama mun tsawaita bayani ba ne, kamar yadda muka yi isara tun farko. Mu a nan ba wai muna so mu ce mun kammala komai da komai akan wannan kadiyoyin ba, Malam Abbas. Lalala, malamai da ɗalibai su je su yi bahasi. Ni ba ina so wai mutane su yarda da abubuwan da na faɗi ba haka kawai.
Haka.
Lalala, a je a tukufa a bincika tarihi, a yi la'akari da matsayin manzan Allah, a ɗauko ayoyin Alƙur'ani da suka yi bayanin mukamin manzan Allah, a tsaya a yi tunani a kansu, tunani na Allah da Annabi, Malam Abbas.
A bincika, haka ne. Haka ne. Manzan Allah. Haka yake ƙwarai.
Sannan a shiga bahasin tarihi. Sannan in mutum ya tashi, kar ya ce makaranta ta kawai, ya duba duk wani abu da al'ummar musulmi suka rubuta akan manzan Allah, sannan ya duba abin da makiya suka faɗi akan manzan Allah, sannan ya ɗauki natija.
Allah sallallahu alaihi wa sallam. Haka ne.
Wannan lokacin ne zai iya kaiwa ga manzan Allah na hakika.
Haka. Wato akwai buƙatan mai bincike ya buɗe ƙirjinsa ke.
Ya buɗe tunanin shi, ba buƙatar ya yi ƙanƙamo da daskarewa ya ce nawa kawai.
Eh, haka ne.
Duk abin da aka faɗi akan manzan Allah ya ɗora shi akan teburin bahasi, kuma ya tsarkake zuciyar shi. Ya ce Allah, ina so ka nuna min manzan Allah na hakika, wannan da ya kasance nabiyan wa Adamu bainar ruhi wal jasad.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
So hakika ne kada in mutum ya yi haka zai samu manzan Allah na hakika. Kuma yan uwa masu kallon mu, wannan bahasi ba bahasi ba ne kawai na tada zaune tsaye ko na kawo rudani ba. Lala, daga cikin ginshiƙai na aƙidar ɗan adam shine ya yi imani da manzan Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Baka san manzan Allah ba, bayan da za a yi ka yi imani da shi imani kammalalle ba.
Allah ba.
Daidai imanin mutum da manzan Allah, daidai mukamin shi a gurin Allah.
A gurin Allah.
Daidai sanin ka da manzan Allah, daidai yadda za ka yi imani da shi. Mutumin da ya yarda da manzan Allah kuntu nabiyan wa Adamu baina ruhi wal jasad, bayan da za a iya zo a ce ya ce wai manzan Allah shi shine yayi kaza, an kai ƙarar shi, an yi mishi sihiri, wa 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 ya gama ta wani ta burge shi, bayan da za a yarda da wannan malam.
Ƙwarai da gaske.
Mutumin da bai gane ma'anar wannan hadisin ba zai iya yarda. Kaga ban ce wai wanda ya ce manzan Allah yana fitsari yana kaza bai yi imani da manzan Allah, amma dai wannan mablaguhu ne menene min al-ilm, manzan Allah shi ne haka.
Haka ne. Eh. Haka ne. To akramakallah.
Kaga zai zama mukamin shi da ladar shi da a gurin Allah daidai yadda ya san manzan Allah da daidai imanin shi ne.
Haka ne.
Akwai buƙatar a yi bahasi na manzan Allah na Allah da annabi.
Haka ne. To insha Allah malam, muna godiya da wannan zahama da wannan juhud da aka yi insha Allah. Yawan masu kallon mu, muna fatan dai ana ci gaba da kasancewa tare da mu. To insha Allah za mu tafi hutu, mun dawo kuma za mu dora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.
Cikin karaya ta zuciya na kira ka, da sassanyen jiki nake roƙonka, da tsammani nake sanin baiwarka, ya Allahu na sako sunanka, ƙara salatuka gami da aminci ga mai tsarkin jiki da tsarkin zuci, alfarmarsa duk halitta ta ci, mai ƙaunarsa ne yake da mutunci. Ga wani yunkuri na babban aiki, zan yabi annabi madafar mulki, ga mai ɗakuna uban mai ɗaki, annabi sha zaman kadai mai tabiki, annabuwa yake da alfarmarka, wace mata ta haifi mai matsayinka, tun kafin ka zo ake zancen ka, masu isar suna ƙasan ƙadaminka, mai damdam da ƙorama daga yatsa, ya mai kankare wa ƙirji tsatsa, wanda idanuwansa ba sa kwantsa, cikinsu akwai fari da ja ya ratsa. Na gaishe ka jarumin basa